Daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana.
Ana ta ƙara samun ɗauki ba daɗi a faɗan da ake na kan iyaka tsakanin Thailand da Cambodia. Wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce gine-ginen da Isra'ila take a yankunan da ta mamaye na Falasɗinawa sun kai yawan da ba su taɓa kaiwa ba. 'Yan jam'iyyar Democrat da ke cikin kwamitin sa ido na Majalisar Wakilan Amurka sun saki rukuni biyu na hotuna daga gidan Jeffrey Epstein, attajirin da aka kama da laifin baɗala da halaka kansa, inda hotunan suka ƙunshi wasu manyan 'yan siyasa da attajirai. A jihar Nasarawa, Najeriya, an gudanar da taron manyan malaman addinin Musulunci na arewacin ƙasar, har wasu na Kirista da ma sarakunansu sun halatta don haɗa kai da magance matsalar tsaro.
Zuwansu ta tabbatar cewa muna daidan ƙoƙarinmu mu yi rayuwa tsakaninmu da sauran mutane kamar yadda Musulunci ta shimfiɗa.
Har wayo a Najeriya dai, masana sun fara mayar da martani kan matakin gwamnatin ƙasar na hana amfani da harshen uwa wajen koyarwa a makarantu.
Ina amfanin baɗi ba rai, an kawo turancin kuma ba iya shi ba. A ce yaro an koyar da shi da harshen uwa abu ne mai matuƙar muhimmanci, domin zai fi saurin fahimta, zai fa'idantu da abin da ake koyawa.
To akwai kuma filin Lafiya Zinariya wanda zai ƙunshi batun haƙƙin wuya. To Muhammad Annur Muhammad ne ke tare da ku, amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Ana ta ƙara samun ɗauki ba daɗi a faɗan da ake yi na kan iyaka tsakanin Thailand da Cambodia 'yan sa'o'i bayan da shugaba Trump ya ce ƙasashen makwabtan juna biyu sun amince su dakata da yaƙin.
President Trump had claimed earlier in the week that he could end the fighting between Thai and
Wakilin BBC ya ce a farkon makon nan shugaba Trump ya yi ikirarin cewa zai iya dakatar da yaƙin tsakanin ƙasashen biyu. A wani sako da ya sanya a shafin sada zumunta, Prime Minister Thailand Anutin Charnvirakul ya ce ƙasarsa za ta ci gaba da yaƙi har sai ta wato ga cewa babu wata sauran barazana da yankinta ko kuma al'ummarta ke fuskanta. Tun da farko ministan tsaron Cambodia ya ce an kai wani harin bam a kan gine-ginen otal da kuma gadoji a safiyar nan ta Asabar. Wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce gine-ginen da Isra'ila take a yankunan da ta mamaye na Falasɗina a gaɓar yamma da kogin Jordan sun kai yawan da ba su taɓa kaiwa ba tun bayan da aka fara tattara bayanai shekara 8 da ta wuce. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya Allah wadarai da mamayar ta Isra'ila, wadda ya kira ba ƙaƙƙautawa. Ya ƙara da cewa hakan na ƙara rura wutar rikicin ɓangarorin biyu da ƙoƙarin hana Falasɗina hanyar shiga yankunansu tare da barazana ga damar kafa ƙasar Falasɗina mai ikon kanta.
The report said that plans for more than 47,000 housing units have been
Wakilin BBC ya ce rahoton ya ce tuna a shekarar nan Isra'ila ko dai ta amince ko kuma ta yi nisa da shirin gina wasu gidaje 47,000 a yankunan na Falasɗina da ta mamaye, wanda hakan ya ninka sau biyu yawan da ta yi a bara. Kusan 'yan Isra'ila 'yan kamuri zauna rabin miliyan ne ke zaune a gabar yamma tare da Falasɗina kusan miliyan 3. 'Yan jam'iyyar Democrat da ke cikin kwamitin sa ido na Majalisar Wakilan Amurka sun saki rukuni biyu na hotuna daga gidan Jeffrey Epstein, attajirin nan da aka kama da laifin baɗala da ya halaka kansa a kurkuku. Rukuni na farko ya nuna wasu daga cikin hamshakan attajirai da manyan masu iko da suka yi mu'amala da Epstein, wanda suka hada da Donald Trump. An ga Trump ɗin a uku daga cikin wato hotunan da suka hada da wani wanda wasu mata shida suke tare da shi, don sirrantawa an kare fuskokin matan. Rukuni na biyu na hotunan ko ya ƙunshi yawanci gidaje ne ba mutane ba. Hotunan da aka saki dai har yanzu wato ba sa nuna wata baɗala, kuma fadar gwamnatin Amurka White House ta bayyana sakinsu a matsayin wata kutungwila ta 'yan Democrat ta neman ƙirƙirar wani labari na ƙarya. Tsohon shugaban Amurka Bill Clinton da yariman Ingila da aka raba shi da sarauta, wato kanin sarkin Ingila Andrew Mountbatten, da Woody Allen an ga dukkaninsu a hotunan, sai dai dukkaninsu kuma sun musanta aikata wani abu na ba daidai ba alakarsu da marigayi Epstein ɗin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatocin ƙasashen tarayyar Turai sun amince su ci gaba da riƙe ko kuma dakatar da kadarorin Rasha na sama da dala miliyan 2,000 da suka dakatar da gudanarsu a yankin ƙasashen na EU tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine. A riƙe yawancin kuɗin gwamnatin Rasha ne a bankin Euroclear na Belgium.
Shugabannin Turai na sa ran cimma wata yarjejeniya a mako mai zuwa wadda a ƙarƙashinta za a yi amfani da kuɗin a bayar da bashin taimakawa Ukraine. Kuɗin da ya wato kuɗin na kuɗi dai na karewa Ukraine ne bayan kusan shekara 4 ana yaƙi, a don haka Turai ɗin ke son taimaka mata a matsayin ƙawarsu. Akan wannan ƙuduri dai jami'an Rasha sun zargi ƙungiyar ta Turai da sata. A jiya Juma'a babban bankin Rasha ya ce zai shigar da babban bankin, wato bankin na Belgium Euroclear, ƙara a wata kotu a Moscow saboda shirin bayar da bashin kuɗin na Rasha. An yi wa wani jirgin ruwan dakon motoci na Turkiyya da ya tsaya a wata tashar jirgin ruwa ta Ukraine da ke kusa da Odessa illa bayan wani hari da aka kai ta sama a jiya Juma'a. Ukraine ta ɗora alhakin harin akan Rasha. An kai harin ne kuma jim kaɗan da shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya ya yi kira da a ɗan takaita yaƙin ba tare da kaiwa tashoshin jiragen ruwa da wurare da samar da makamashi ba wato hari a lokacin tattaunawarsa da shugaba Putin na Rasha a jiya Juma'a. Tun da farko shugaba Zelensky na Ukraine ya sanya wani hoton bidiyonsa a kusa da fagen daga inda aka ɗauki hoton a Kupiansk, wani gari da ke lardin Kharkiv wanda Rasha ta ce ta kame a watan da ya wuce. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce gine-ginen da Isra'ila take a yankunan da ta mamaye na Falasɗina a gabar yamma ta kogin Jordan sun kai yawan da ba su taɓa kaiwa ba tun bayan da aka fara tattara bayanai shekara 8 da ta wuce. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres ya Allah wadarai da mamayar ta Isra'ila wadda ya kira ba ƙaƙƙautawa. Ga fasar rahoton Yusuf Taha.
Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce aiki ya yi nisa game da shirin gina gidaje sama da 47,000 da Isra'ila ta amince da shi a shekarar da muke ciki, abinda ya kusan ninka alƙaluman bara. Sakatare Janaral na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce faɗaɗa ayyukan na ci gaba da ruruta wutar rikici tare da hana Falisɗinawa shiga yankinsu da kuma yin barazana ga shirin samar da ƙasar Falisɗinu mai 'yanci wadda za ta yi makwabtaka da Isra'ila. Mr. Guterres ya kuma ƙara da cewa faɗaɗa matsugunan na ƙarfafa mamayar da Isra'ila ta yi wa yankin, wanda ya ce haramtacce ne. Sakataren Janaral na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kuma yi Allah wadai da tashe-tashen hankulan da ake fuskanta a yammacin kogin Jordan daga wurin sojojin Isra'ila da Yahudawa 'yan kama wuri zauna. Kusan 'yan Isra'ila 500,000 ne ke zaune a yammacin gabar kogin Jordan tare da Falasɗinawa kusan miliyan 3.
Raliya Zubairu kenan da fassarar rahoton Yusuf Taha. To sai kuma Najeriya, inda masana suka fara mayar da martani akan matakin gwamnatin ƙasar na dakatar da amfani da harshen uwa a makarantu. Cibiyar nazarin harshen ta jami'ar wato Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto da takwararta ta jami'ar Bayero da ke Kano da malaman makarantun firamare da sakandare da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu sun yi wani zama na musamman inda suka tattauna akan matakin tare da bayyana shi a matsayin babban koma baya ɓangaren ilimi. Farfesa Salisu Ahmed ya kasai malami ne kuma daraktan sashen nazarin harshen Hausa a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, yawa Zubair Ahmad ƙarin bayani.
To da farko dai na ganin kamata ya ma a ce a ɗan sake waiwayar muhimmancin harshe ɗin kansa ci gaba da bunƙasar rayuwar al'umma kowace iri ce a duniya. Domin duk abin da ka gani, duk irin abin da ƙasashe suka mallaka na ci gaba yana bayan harshe ɗin ne. Ma'ana da shi ne yake yin jagora a tafiyar da wannan. Duk lokacin da aka ce an samu wani bambancin ra'ayi dangane da yadda za a inganta ko a bunƙasa harshe, to za ga cewa an jawo matsaloli ne masu yawan gaske. Wannan batu ya jawo takaddama ƙwarai da gaske saboda ko waɗannan ɓangarori guda biyu, ɓangaren gwamnati da kuma sauran al'umma, kowa da yadda yake kallon al'amarin. Wato a ce yaro an koyar da shi da harshen uwa abu ne mai matuƙar muhimmanci domin zai fi saurin fahimta, zai fa'idantu da abin da ake koyawa. Amma daga lokacin da aka zo aka ce lalle lalle da turanci za a ɗura wannan ilimi saboda turancin nan ba a iya shi ba, namu harshen uwa ɗin kuma ba a bari an ci gaba da amfani da shi ba.
Ita gwamnatin Najeriya ta bayar da dalilai da dama, ciki ko har da cewa kamar amfani da yaruka da dama a makarantu zai haifar da illa a ɓangaren ilimi, musamman ma arewacin ƙasar. Kamar ba ku ganin akwai kamshin gaskiya ga wannan batun nasu?
Babu wani kanshin gaskiya a ciki. Sam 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 sam, domin dalili shine abin da suke ɗorawa a kai matsalar cin jarrabawa ce da kuma cewa malamai ba su ƙware ba.
Don me ba za a tanadi kayan aiki ba? Don me ba za a ba da horo wanda yake ya dace ga su malamai ɗin ba? Abin da ya zamanto in ƙasashe waɗanda suke suna da harsuna da yawa, abin da ake shirin amfani da harsuna ake yi, wato language planning. Duk ƙasashen da kaga sun ci gaba su ma tsarawa suka yi kuma sun samu nasara. Don me za mu zamanto bamban?
Harshen Turanci kamar an ɗauke shi a matsayin harshen da zai haɗa al'umma gaba ɗaya. Idan wannan yana jin Yarbanci, wannan kamar harshen Ibo, wannan Hausa, to idan aka amfani da Turanci za a koyar da duka ɗaliban a harshe ɗaya. Zaɓar wannan harshen Turancin bai fi zama haɗin kai ba fiye da a ce za a yi amfani da harshen gida ko na uwa?
A bai fi zama ba. Dalili shine idan ka auna girman Najeriya, wato waɗanda suke maganganu da harsuna fiye da 520, za ga cewa kaso nawa ne a cikin 100 suke jin turanci ɗin, waɗanda ma suka yi ilimi mai zurfi ɗin. Amma waɗannan harsunan namu da ake renawa, ɗauki waɗannan guda uku manya, Hausa, Yoruba, Ibo, a nan arewa gaba ɗayanta Hausa ta zamanto harshen hulɗa.
Duniya ta ci gaba musamman a ɓangaren kimiyya da fasaha. Kana ganin harsunan da ake da su a Najeriya alal misali sun samu ci gaban da za a yi amfani da su wajen fassara wasu kalmomin kimiyya haka kamar na likitanci da injiniyanci da sauransu a maimakon harshen Turanci wanda ya riga zara a wannan ɓangare?
To ai baka sani ba, ai wato ina amfanin baɗi ba rai. An kawo turancin kuma ba iya shi ba. Wani ƙasashen da suka riga suka yi nisa su ne suka yi, su suke cin gajiyar wannan abu. Yanzu mu a Hausa a ƙaramin takadiri ayyukan da aka yi na fasaha da kimiyya wato suna da yawan gaske ƙwarai da gaske. Hatta yanzu fasaha gagara badau, wato AI kenan, za ka samu cewa aiki ya yi nisa, ana aiki da ita da yawa a cikin Hausa kuma ana samun ci gaba.
Farfesa Salisu Ahmed ya kasai kenan, malami kuma daraktan sashen nazarin harshen Hausa a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto a Najeriya. To har yau a Najeriya, a jihar Nasarawa da ke arewa maso tsakiyar ƙasar, an gudanar da wani taron manyan malaman addinin Musulunci na arewacin ƙasar, har wasu na Kirista da ma sarakunan su suka halatta. An yi taron ne dai domin haɗa kai da addu'o'in samun zaman lafiya a ƙasar da kuma kira ga 'yan bindiga da su ajiye makamansu don samun zaman lafiya. Ga Ahmad Wakili da ƙarin bayani.
A nan ina wani babban masallaci ne da ke garin Kefi, inda manya-manyan malamai za su tattauna yadda za a yi su fidda arewacin Najeriya daga matsalolin da take ciki na ta'addanci da kuma zargi da ake mata na kisan Kiristoci. To wannan taro ne na zanta da mutane da dama da ya shafi da manya-manyan malamai, ga ma wasu daga cikinsu.
Sunana Dr. Mas'ud Ibrahim Tulu, National General Secretary, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, National Headquarters, Jos. To abin da zai kawo wa musulmi haɗin kai shine a koma ga abin da Allah ya ce haɗu a kan shi, shine Alƙur'ani. A koma ga Alƙur'ani, a koma ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ne za a samu haɗin kai. Amma duk wani wanda ya da wani abu waje da wannan, to kaga shine ya bar ainihin mahaɗa. So mahaɗar ita ce a koma Alƙur'ani, a koma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da fassarar malamai magabata.
Sunana Muhammad Sani Adam, shugaban malaman Kebbi Local Government ɓangaren Jos, kuma imam na masallacin KDF da ke nan. To alhamdulillah, Allah riga ya gaya mana komai cewa wa atasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, kar ku rarraba. Kun ga rarraba nan zai kawo mana damuwa. To sai kawo magana cewa duk lokacin da aka ce an haɗa kai akan gaskiya, a tsaya Alƙur'ani, a tsaya hadisin Annabi sallama, a tsaya jama'a malamai, alhamdulillah. To kaga mu'amala ta tabbata don an haɗa kai akan daidai.
A cikin waɗanda suka halarci taron akwai shugabannin Kiristoci.
Ni ne mai martaba Barista JS Aninge Odon Yankwa, jihar Nasarawa. Sako da nake da shi ga jama'an Nasarawa gaba ɗaya shine, ba ma Nasarawa kaɗai ba, har jama'an Najeriya gaba ɗaya da kuma duniya gaba ɗaya, shine mu ga mutuncin junanmu, mu ga darajar junanmu, mu rungumi juna, mu yi zaman yanwantaka. Idan muka iya mu yi wannan, za mu sami zaman lafiya a duniya, za mu kuma sami cin gaba, za mu sami farin ciki, kuma za mu sami kyakkyawan albarka daga wajen Ubangiji Allah.
Na kuma zanta da Sanato Aliyu Wadada, wanda shine ya kira wannan taro, ko da yake so ya cimma.
To da farko dai tukuna, daga ma yanda muka yi gayyata, duk wata ƙungiya na musulunci da aka sani mun gayyato su, shugabanni, don a zo wuri guda a kasance tare. Abokan zamanmu kuma da ba musulmai ba, duk kaga sarakunan nan duk gaba ɗaya ba sarakuna ba ne musulmai.
Amma saboda irin yadda musulunci ta ce mu zauna da kowa da kowa, musulunci ta nunar mana yadda za mu zauna da musulmai 'yan uwanmu, da yadda za mu zauna da wanda ba musulmai ba, da ma da yadda za mu zauna ma da wanda ba su yarda da Allah ba. Amma mu ya mu yi adalci wa juna. Kuma bisa ga yadda kaga zuwansu, kaga wannan ta tabbatar cewa muna daidan ƙoƙarinmu mu yi rayuwa tsakaninmu da sauran mutane kamar yadda musulunci ta shimfiɗa.
Sanata Aliyu Wadada kenan a cikin rahoton Ahmad Wakili. To yanzu ƙarfe 8 ne na safe saura minti 15 a Madobi ta jihar Kano da ta Jigawa har ma da ta jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Za kuma ku iya tattaunawa tare da muhawara akan labaran da muke samu ku a shafukan sada zumunta da muhawara. To a cikin shirin an ji cewa 'yan jam'iyyar Democrat da ke cikin kwamitin sa ido na Majalisar Wakilan Amurka sun saki rukuni na biyu na hotuna daga gidan Air Jeffrey Epstein, attajirin da aka kama da laifin badala da ya halaka kansa a kurkuku. To yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya.
Masu sauraro, barkamu da warhaka kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na yau zai duba batun hakkin wuya da irin matsalolin da yakan janyo ga yara ƙanana da kuma wasu hanyoyin kauce masa. Hukumar Lafiya ta Birtaniya NHS ta bayyana hakkin wuya da cewa ciwo ne da aka fi samunsa a tsakanin yara ƙanana, sai dai masu shekaru 10 da manya ma na iya kamuwa da ciwon. Hukumar ta ƙara da cewa cutar ba mai yaɗuwa ba ce, amma mafiya yawan ƙwayoyin cutar da ke haddasa ta suna yaɗuwa, da ta bada misali da mura. A cewar hukumar, alamomin ciwon kan tafi bayan kwana 3 zuwa 4, yayin da a wasu lokutan sukan ɗauki dogon lokaci. Ta bayyana wasu daga cikin alamomin da za a iya gani a tsakanin yara waɗanda suka hada da zafin makogwaro da zazzaɓi da tari da ciwo a kunne da ciwon kai da jin amai da kuma jin gajiya. Sai dai hukumar ta ce a je asibiti domin tabbatar da cewa hakkin wuya ne, domin alamomin za su iya kasancewa alamomin wasu cututtuka ne na daban. Haka kuma hakkin wuya kan yi sauƙi da kansa bayan 'yan kwanaki, sai dai a wasu lokutan yakan zo da tsanani, in ji hukumar. Amma idan bai yi tsanani ba, a cewarta akwai wasu matakan da za a iya ɗauka domin samun sauƙi, waɗanda suka haɗa da samun hutu sosai, shan maganin kashe zafin ciwo da kuskura baki da ruwan ɗumi mai gishiri. Ko da yake ta ce kada a ba yara ruwan gishirin domin kuskura baki. To idan muka dawo Najeriya, wata ƙwararriyar likitar yara da ke aiki a jihar Bauchin Yakubu ta ce ba abin damuwa ba ne idan yaro ya samu ciwon hakkin wuya kamar sau 7 a cikin shekara guda. Saboda yara na haɗuwa da ƙwayoyin cuta kuma jikinsu a lokacin yake samar da sojojin da za su ba su kariya, ta yadda idan nan gaba sun kamu da ƙwayoyin cuta sojojin za su yi yaƙi da su. Inda ta bayyana tsaftar jiki, musamman ma wadda ta shafi baki da na muhalli, da cewa abubuwa ne masu muhimmanci saboda yara kan ɗauki ƙwayoyin cuta daga muhalli mara tsafta, lamarin da ke kaiwa ga ciwon hakkin wuya. To bari na miƙa ragamar shirin ga abokiyar aiki na Aisha Salisu Babangida domin jin tattaunawarta da Dr. Aisha Musa Zaidu, ƙwararriyar likitar yara da ke aiki da asibitin koyarwa na Tafawa Balewa a jihar ta Bauchi. Aisha ta fara tambayar likitar ko menene ciwon hakkin wuya a mahangar likitanci? Sai likitar ta ce.
Hakkin wuya a turanci ana ce mishi tonsillitis. Wasu gaɓoɓi ne na jiki wanda suke cikin makogwaro, suna gefe da gefe, gefen hagu da gefen dama, guda biyu kenan. Yawanci suna kare mutum ko yaro daga cututtuka da dama, ko da bacteria ne ko virus ne. So lokacin da kamar yaro ko babba ya kamu da wannan ciwo, wannan hakkin wuya ɗin suna iya kumburowa su nuna alama akwai matsala a wannan wajen.
Me ke janyowa wasu yara ke fama da ciwon hakkin wuya?
Yawancin yara da dama suna iya zuwa da ciwo da zai taɓa hakkin wuya. Da dama yawanci ƙwayoyin cututtuka ne suke jawowa ya kawo wannan ciwon. Mafi yawan lokaci za ka ga viruses ne, kamar wanda suke jawo yara mura. Mun san cewa yara yawanci garkuwan jikinsu, ƙarfin jikinsu bai yi ƙwari kamar mu na namu na manya ba. So ƙwayoyin cuta in suka zo ba wuya su ɗan kawo musu illa. To wannan viruses ɗin yawanci suna nan da dama a environment, ko ta shaƙa ta hanyar numfashi, wani yana mura ɗin yaro yana kusa da shi, ko ta atishawa haka yaro zai iya kamuwa da shi. To wannan hakkin wuya ɗin, in wannan virus ɗin ya infecting wurin, zai iya kawo wa ciwon wuya. Ko kuma wani lokutan zai iya yiwuwa bacteria ne, su ma dai ƙwayoyin cuta ne. To kuma yawanci na bacteria ɗin ya fi tsanani, ciwon shi ya fi tsanani ma yara. So a taƙaice dai yawanci infections ne kawai suke kawo wa hakkin wuya ya kumbura. Ya kumbura. Wani lokuta kuma zai iya yiwuwa ko ciwon daji ya kama ko ɓangaren wannan maƙogwaro zai iya sa wannan hakkin wuya shi ma. Kamar yadda na ce miki, yawanci hakkin wuya amfanin su shine suke kare ɗan adam daga ƙwayar cuta. So wani lokaci kamar in ƙwayar cuta shiga shine yake nuna alaman wannan ciwo ɗin.
Menene alamomin ciwon?
To alamomin ciwo, mafi yawancin lokuta yaro zai iya zuwa yana complaining da ciwon wuya, especially in zai haɗiya, zai sha ruwa ko zai ci abinci, which zai iya janyowa in abin ya yi tsanani da yawa ko ƙwayar cutan ya yi tsanani a jikin shi, zai iya sa ma yaro ya ƙin cin abinci saboda zafin da zai ci, akwai ciwo in zai haɗiya. Wani lokuta kuma yara suna zuwa da warin baki mai tsanani. Wani lokuta zai iya haddasa kumburi a wajen in aka duba cikin maƙogwaron, saboda yadda na faɗa miki hakkin wuya suna nan su biyu ne a gefe da gefe cikin maƙogwaro ɗin. So za su fito su kumburo, za ka gan shi kamar ƙananan ƙwai haka ta gefe da gefe. So za su iya kumburowa su yi ja, especially in cases in bacteria ɗin nan ne ya jawo ciwon. Za a iya samun kamar akwai farin miki ko ruwan miki a wajen a kan wayannan hakkin wuya ɗin. So wani lokuta kuma akwai ƙaluluwa, lymph nodes na ta wuya, su ma suna iya kumburowa. Ciwon hakkin wuya yana kawowa zazzaɓi, zazzaɓin kuma ya fi tsanani ne in bacteria ne ya kawo wannan ciwon. In ƙananun yara ne, especially kamar irin wanda ba su kai shekara 5 ba, ya suka kamu da shi kuma ya yi tsanani so severe, yana iya ja musu su yi jijjiga ma, wanda ake ce mishi febrile convulsion.
Shin kowane yaro na iya kamuwa da cutar ko kuwa wasu ba sa yi?
Eh, gaskiya kowane yaro zai iya kamuwa da shi. Aƙalla ma ana cewa kamar ciwon hakkin wuya kowane yaro yana iya kamuwa da shi. In kamar yaro ana in yayi wannan ciwon da bai wuce kamar so 7 a shekara ba, ana ɗaukan shi kamar wannan normal ne, saboda yanayin jikin yaro yana passing through wannan ƙwayoyin cututtuka har ma su kawo mishi kariya, because jikin shi ya saba da ganin da wayannan ƙwayoyin cutar, ya forming antibodies ɗin shi, so that next time in aka exposing ɗin shi to wannan ƙwayoyin cuta ɗin ba zai kawo mishi illa ba. To amma in kama a cikin shekara yaro yana yawan samun wannan ciwon hakkin wuya, har akalla a ce ya fi so 10 ko ya fi so 7 a shekara, to fa za a iya cewa ya zama cewa da matsala. Wani kuma wanda ya fi tsanani a ciki, kamar wanda suna da matsalan garkuwan jiki, masu immunosuppression kenan, so suna iya su ma kamuwa da shi sosai, amma kowane yaro ciwon hakkin wuya yana iya kama shi.
Ya girman matsalar ciwon hakkin wuya yake a tsakanin yara?
Ciwon hakkin wuya yana zuwa da matsala saboda in ya kawo ma yaro tsananin zafin ya hana shi cin abinci, to wannan abin in ya kaman ya daɗe a jikin shi, kamar ya yi irin kwana da kwanaki ko ya kai satuttuka yana fama da shi, kin ga yaro ba zai samu isasshen abinci ya ci ba, which zai iya kawo mai illa. Wani lokaci ma shan ruwa ba zai samu ruwa isasshen da zai sha ba, sai dehydration zai iya setting in. Ko kuma wani lokutan tsananin ciwon zai iya je ya taɓa wani ɓangare daban, kamar older children in suka samu wannan ciwon maƙoƙon wuya, depending on organism ɗin, zai iya kawo mai ciwon zuciya da muke cewa rheumatic heart disease, Wani lokuta kuma zai iya taɓa ƙoda ma. Ya danganta, especially in cases in bacteria ɗin nan ne da muke faɗa suka jawo ciwon maƙoƙon wuya. So daga baya complication ɗin za a iya samun matsalar ciwon zuciya.
Ciwon zuciya.
Ko kuma ciwon ƙoda. Ko kuma in ƙananan yara ne wanda zai iya kawo musu kamar zafin zazzaɓin zai iya kawowa su yi jijjiga. To in ba a zo an magance shi da wuri ba, jijjigan kuma zai iya kawo illa ta kwakwalwansu.
Ko akwai wasu matakai da iyaye mata ya kamata su kula da shi don ganin yaransu sun kauce wa kamuwa da shi wannan ciwo na hakkin wuya?
Eh, akwai matakai da yawa da dama da iyaye za su iya yi. One shine tsafta, personal hygiene, kamar irin su yanda yaro ake.